Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarautar Mata na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne inda Hamza yake cewa ba na son na ganki a damuwa ko kaɗan. Idan har kin ga na yi ba daidai ba, ki nuna min kuskure na. Na ce na ji kawai. Ya miƙe ya fita. Sun shigo gidan suna wani hura hanci, sai na fito ina ce musu a'a, sannun ku da zuwa, ashe kuna tafe. Sai wani bi na da kallo suke yi suna yatsuna fuskar cikin 'yan harare-harare. Sai da suka zauna muka gaisa sama-sama da su, Zara ta ce ga mu mun zo, an ce dole sai mun ganki tunda ke ce shi. Murmushi ne na ce Zara, ai ko kin ji daɗi. Ai ko kin ji daɗi tunda ƙanwarki ta zama yadda kike so. Wani harara ta bankaɗo min na wasa ta ce ai ni wallahi yanzu kin fi ƙarfi na Aisha. Na ɗan rungumo ta na ce sai antina. Nan muka wayance na ciki na ciki ga kowa. Dole ba don sun so ba muka tsara yadda za a yi komai a tare. Sai yamma ya dawo, sai da na ga wasu a bayan shi suna shigowa da akwatuna har kala biyu kowane set. Sai ƙyalli yake yi. Ya sallami yaran yana musu godiya tare da ba su kuɗi, ya zauna yana cewa yauwa, wallahi tun safe muna Sokoto ni da Mansur. Sai yanzu muka dawo, komai ban ci ba tun safe wallahi. Ina can ina wahala a kanku. Idona a kan akwatunan da ya shigo da su na ce na kawo maka abincin ne? Ya ce i, amma yanzu da zan samu abu mai ɗan ruwa zai fi min. Na ce na haɗo maka tea kenan ko? Ya ce okay, a bani. Na kawo mai tea ɗin ya sha ba tare da bread ba, sai da ya shanye cup ɗin tas. Wanka ya shiga ya fito, akwatunan suna gurin da aka ajiye su har yanzu. Ya fito sanye da farar jallabiya a jikin shi, ina ɗan lallashin Mimu da ke kuka wai ƙafarta yana ƙaiƙayi. Daga inda yake tsaye a bayan kujera yake cewa Humaira, na ɗago kai da ƙafar yarinyar a hannu tare da waigowa inda yake yana cewa kalli akwatunan nan ki gani, ki zaɓi guda daga ciki, guda kuma gobe su Zara za su zo su ɗauka su tafi da shi. Ki ɗauki naki ki sa a ɗakin ki yanzu. Kamar ban ji shi ba na ɗauki yarinyar na goya a bayana da ta lafe ta yi shiru a bayan nawa. Sai barci, sai da na sauke ta na shimfiɗe a kujera ya ce baki ji me na ce miki ba ne Humaira? Na ɗago da idona kamar zan yi kuka na ce na ji mana. Ya ce to ki yi haƙuri ki ɗauki guda daga ciki. Gaban akwatunan na isa na ɗan ƙura musu ido na wani ɗan lokaci. Na ji muryar shi yana cewa duk abu guda ne a ciki. Kalar akwatunan ne kawai aka bambanta. Sai na duƙa na jawo ɗan kit ɗin mai ruwan milk ɗin da ke gabana a hankali. Yana tsaye yana kallo na na fara jan akwatunan a hankali zuwa ɗakina. Daga inda yake a tsaye ya ɗan girgiza kanshi ya bi ni da murmushi. Har na shige ɗakina da akwatunan. Ya sauke ajiyar zuciya a hankali. Sosai aka yi shagalin biki, wanda har lokacin ban ma tsaya tambayar ko wace ce amaryar ba. Sai daren biki nake jin wai wannan Biban ne da ya nema tun farko. Ta yi karatu a College of Education na Argungu kuma ita ce ta farko a gurin uwarta. Amma su 10 ne a gurin mahaifinta, uwarta ce mace ta biyu a gidansu. ‘Yan uwan Hamza sai faman rawar kai suke yi suna zaƙewa har da cewa yanzu kan an auro masu wayayyiya, don Biba 'yar gayu ce. Zancensu yana sa ni cikin tashin hankali amma sai nake dakewa kawai na basar. Idan kin gani za ki ce ban damu ba, don sai shiga nake ina fita. Duk da sabon kaya ne a ɗakina amma sai da mama ta sa Hamza ya ƙara gyara min gurin. Sabbin set ya siyo min a Sokoto masu ruwan fari da purple, sai set ɗin suna da matuƙar kyau sosai wallahi. Abin gaba ya kai ni don na kwashi nawa na kai wa ummina, sai kuma hakan ya jawo wani fitina. Umma take cewa wai don me ita ba a kawo mata ba za a ce na kwashe na ba ‘yan uwana. Ya ce haba Umma, dan na ba mahaifiyar Aisha abu mai na yi idan har kin yi la'akari da irin halarcin da suka yi min su. Kuɗinsu ne fa na yi amfani da shi. Na yi jarin da ya kai ni haka, har yau mutanen nan ba su yi zancen kuɗinsu da ke kaina ba. Maganar da ya faɗi ya sa ta yi shiru don ta san gaskiya ya faɗa mata. Ita kuma Umma ta ba Mama Rahana tsoro. Ita kuma Ummi ta ba Mama Rahana tsohon wanda na bata da zan dawo sabon gidanmu. A gidan su Ummi ma sai ƙananun magana ake yi wai na samu guri. Na mallake Hamza sai abin da na ce. In ba shi ba, Kayana sabbi haka za a ce wai sai an canza su don kawai na yaudare shi na kawo wa uwata ita ma ta sa ai ita ma ta sa? Ai yana da uwa shi ma, mai yasa bai kai mata ba? Kane kanen da na yi a harkar ba ƙaramin taimaka min ya ba, don duk wanda ya gani zai ɗauka ba na kishin komai. Sai dai na ƙasa na ƙasa don zuciyata a tashe yake. Ko da za a yi auren Sadiya ban ji irin yadda nake ji a yanzu ba. Ko don na ƙara girma ne? Duk da mai gidan yana iya ƙoƙarin shi gurin ganin bai ƙuntata min ba a harkar auren nashi. Duk abin da na ce sai dai ya ce min to kawai ya bayar a yi ko da bai yi niyya ba. Hakan ya sa kowa yabawa da hankalina, amma duk da haka bana ganin farin shi. Kai kishi dai kumallon mata ne kawai, sai haƙuri. ‘Yan kawo amarya suka shigo da guɗarsu sai shewa suke yi. Allah ya sa ina cikin kewaye da ‘yan uwa da abokan arziki har maƙwabtana don na yi sabbin abokai. Matan abokan shi sun cika min ɗaki. Muna zaune taɓa ɗakina, ina cikin wani irin rantsatsen lace da Hindatu ta sa aka kawo min daga Lagos. Mai ruwan purple da stone farare. Sai shining nake yi zaka ce ko ni ce amaryar. Abin da ya ɗaure min kai shine duk wacce ta ga amarya sai ta dawo ɗakina tana faɗin, kai namiji dai ka bar shi kawai wallahi. Ni dai ban san abin da suka gani ba. Sai da aka kawo ta ɗakina, wai an kawo ta a yi mana faɗa irin na al'ada da aka saba yi idan an kawo amarya. Matar da ke magana ta ce, to Aisha, yau ga Habiba nan mun kawo ta zama a cikinku, an ce zo mu zauna zo mu saɓa, sai ku yi haƙuri da junanku. Ku guje wa zugar maƙiya. Babba ya riƙe girman shi, ƙarami kuma ya tsaya a matsayin shi, sai a zauna lafiya. Sai bin ɗakina suke da kallo da ajiyar zuciya don sun san na zarce mata. Matar take cewa, ina uwar gidan take ne wai? Hindatu ta ce ga ta nan tana tare da ɗan taɓa ni duk suka yo idanuwansu a kaina ca. Sai matar ta ce lallai to ku yi haƙuri kin ji, ga amanar ‘yata nan mun baki ke da mijinki. A'a mama, in ji Hindatu. Idan kun ba ta amana to ita Aishan wa za a bar wa amanarta? A dai ba wa juna amanarsu a zauna lafiya shi kenan. Suka fita zuwa ɗakinsu, tun a ƙofa ta suke cewa lallai akwai magana, wannan ce uwar gidan? Ai kamar ma Habiba ta girme ta nake gani. Shi ne aka ce har ɗiyanta biyu. Wasu kuma suna cewa wai ‘yar ina ce hala dan ba su san ni ba a garin, sai aka ce musu ‘yar Sokoto ce. A lallai kuwa. A ɗakina kuma sai Hindatu da sauran abokai cewa suka yi, ki haƙuri Aisha, wannan matar da kike gani a tsaye take. Dubi ko mayafi bata yafa ba a kai kamar amarya, wai ita wayayyiya, ki yi haƙuri. Ki yi hidimarki kawai. Shi kuma mijinki ki ƙara mutunta shi fiye da da don ki ƙara wa kanki girma a idon shi, ki kula da 'yan yaranki. Muna ji suna cewa Habiba baɗi war haka mu zo bikin 'yan biyu maza masu kama da ubansu. Ɗaya bayan ɗaya mutane suka fara watsewa a gidan har aka bar mu saura mu kaɗai a gidan. Amarya tana ɗakinta, ni ma ina nawa da yarana da Madina. Madina kamar wata babba tun fitar jama'a ta gyara min ɗaki ya ƙara komawa tsaf da shi. Ta sa mana ƙamshi. Sai zuwa 11 da wani abu ya shigo gidan da alamar gajiya a jikin shi. Yana ɗauke da leda guda biyu a hannun shi. Muna mishi da sannu da zuwa daga ni har Madina. Madina ya miƙa wa ɗayan ledar da ya shigo da shi, sai ya ɗan duƙa yana taɓa Mimi da ke barci. Ya ɗago yana ce min, ya gaji yaran gida? Lafiya kawai na ce mishi tare da dukar da kaina. Muryar shi na ji yana cewa ni zan kwanta sai da safe kenan. Allah ba mu alheri na ce mai. Ya juya yana tafiya a hankali ya bar ɗakin. Na ce wa Madina rufe mana ƙofar mu kin ji? Na ce mata bayan ta rufe ƙofar. Buɗe abin da ke ciki suka yi. Duk sun ƙoshi, tashi ne na fara cire kayan da ke a jikina, zuciyata ina tunanin yadda zan yi idan ya shiga ɗakin. Yaran suna hirarsu da dariya suna cin namansu da juice, ni ko sai tunani nake yanzu haka. Ƙila ma Hamza ya gama afkawa amarya ko dan na san shi kamar zaki yake. Har yaran suka yi barci ni ina zaune sai faman tunani nake ni kaɗai. Ina juyi cikin ɓacin rai sai tsakar dare barci ya ɗan kwashe ni. Washe gari tun da safe na farka na haɗa breakfast mai lafiya. Ba su fito ba har wani lokaci ƙofar ta yana a rufe. Har na koma ɗaki na shirya jikina na ɗan kwanta don na huta, ga kuma bashin barci a kaina. Barcin ya ɗan fara ɗauka ta na ji shigowar shi ɗakin sai ƙamshi yake. Ya yi kwalliya da shadda mai ruwan makuba. Daga inda nake kwance na ɗan buɗe idanuwana na kalle shi, duk da shigar tashi ta yi min kyau. Amma sai na ga ya min wani baƙi a idona. Har inda nake kwance ya tako ya ɗan manna goshin shi da nawa yana cewa an tashi lafiya? Ina ɗan kaucewa nake cewa alhamdulillah. Ya ce abinci fa?
Na ga kin ajiye a dining, ki fito mu ci mana. Na ɗan ɓata fuskata ina cewa ni a ƙoshe nake, ba zan ci ba. Miƙewa yana cewa me kika ci halai? Ki taso mu ci, ina son mu yi magana da ku ne. Sai ya fara fita a lokacin Biba tana tsaye daga ƙofa tana kallon ƙofar ɗakina. Dan ta ga ya daɗe a ciki a ranta. Bai wani jima da fita ba na fito daga ɗakin ina tsaye da Arabian gown baƙi, daga gefen kafaɗun shi an mishi adon light blue color da stone, na ɗaura ɗankwalin shi a kaina. Gashina da na tufke ya fito. Sun zauna ko dan na fito sai dai ina fitowa. Ko da na fito, ina fitowa na ji shi yana cewa ina ce mata ta zauna, daga can ya nuna mata ɗayan kujerar da ke daga gefen shi. Ni ma da na zo a ɗayan da ke fuskantar ta na zauna muka sa shi a tsakiya. Ban yi nauyi ba gurin fara buɗe kular abincin da ke a saman tebul ɗin. Pepper soup ne na kayan cikin rago, sai dankalin turawa da ƙwai, sai kayan shayi a tsakiya. Na ɗan ɗago ina ce musu bismillah ku ko. Tana duƙe da kanta tana jagular wayarta da ke hannunta, fuskarta a ɗaure yake tamau. Shi ke faɗin a'a zuba mu mana tunda ban saba zubawa ba. Ban saba zubawa ba da can. Na ce cikin murmushi amarya ki fara aikin ki, ki zuba wa mai gida abinci ya ci. Ta wani ɗago kai kamar mai faɗa ta ce ba ke ya ce ki zuba mai ba. Ɗan kallon shi ne sai na ga ya murmushi ya ce zuba min kawai Humaira. Umarnin shi na bi na zuba mai abincin, ba ɓata lokaci ya fara cin abincin. Hankali a kwance har lokacin Biba kanta na akan wayarta. Kamar ba za ta ci ba, ɗan kaɗan na zuba a plate ni ma na fara ci a hankali. Ko me ta gani? Ta jawo plate ta zuba ita ma ta fara ci, zan iya cewa duk ta fi mu cin abincin tun a lokacin na fahimci tana da ci sosai. Tsaf na mata kallon kyau. Baƙa ce wuluk da ita, doguwa mai dogon fuska da pimples. Duk da ta yi make-up a fuskarta bai hana ƙurajen fuskarta fitowa ba a lokacin. Sai da ya gama ya goge bakin shi tsaf. Har lokacin Biba cin abinci take yi. Ya ɗan yi gyaran murya abin da ya sa kowanmu nutsuwa kenan. Ya ce am da farko dai zan ce na gode wa Allah da ya haɗa rayuwa a guri guda. Don kasancewar mu a tare, don haka ina so ku saurare ni da kyau ku ji me zan faɗa muku. Humaira. Sai na ɗago kai na kalle shi ya ce ke ce babba, zan ce za mu baki haƙuri akan ku zauna lafiya a gidan nan da baƙuwarki. Ki sani ke ma Biba ki sani cewa ba wai ba na son matata ne ba. Ko kuma ta yi min wani laifi ko gazawa na auro ki ba, a'a ra'ayina ne kawai na son zama da mata biyu a gidana. Don haka ina fatan za mu samu zaman lafiya a gurinku kamar yadda nake fatan samu. Don zaman lafiyanku a gidan nan shine kwanciyar hankali da ci gaban rayuwata. Amma in kuna fitina a tsakaninku gaskiya ɗaukar mataki akan duk wacce ta kawo min tashin hankali a gida zan yi. Don haka ina fatan za ku kasance masu biyayya a junanku. Ku kawar da duk wani kishi ko tsegumi ku yi zaman lafiya. Don kun sani ni ba mazaunin gida ba ne. Sai zancen kwana, ina son ku raba a tsakaninku, duk yadda kuka raba is okay for me. Da fatan zan sami yadda nake so a gurinku, a zauna lafiya. Gaba ɗayan mu shiru muka yi ba wacce ta ce uffan daga cikinmu, sai shi ne ya kawar da shirin da cewa uhum. Ina sauraron ku ne fa don fita zan yi zuwa ƙauye yanzun duban wani gona ta. Biba ce ta ce why not mu yi kwana biyu kamar yadda ake yi. Juyawa ya yi inda nake yana cewa madam hakan ya yi maki ko? Na ce ba matsala, Allah ya sa mu dace. Ya ce amin. Sai ga Mima ta shigo ta nufi gurin shi, nan hankalin shi ya ɗauke akan yarinyar. Sai biye wa shirmanta yake suna hira tana ɗan tattaɓa mishi jiki. Biba ta ce cikin wata murya shikenan zan iya tafiya ko? Ya ce fuska a ɗaure ki tafi mana an gama ai. Da fatan za ku kiyaye dokata. Na ji kawai ta ce ta miƙe zuwa ɗakinta. Na bi ta da kallo, doguwa ce ta sosai ba ta da baya, don zan iya cewa da gabanta da baya duk ɗaya ne. Ajiyar zuciya na sauke ko da na ɗago kai yana kallo na ya ce yaya dai? Na iya zaɓe ko? Murmushi ne na ce ƙwarai kuwa, ya ce na san ita ce za ta yi daidai da ke shi yasa na zaɓe ta. Baki na taɓe na ce za ku dai yi daidai, kai da take matarka ni kan me nawa a ciki. Ya yi dariya ya ce ran gida kenan ba za ki fahimce ni ba. Na ce ƙwarai kuwa. Miƙewa ne don na haɗa kayan da ke gabana sai na ji kiɗa ya fara tashi a ɗakin Biba. A raina na ce wata sabuwa kuma. Sai Mimu da ke gefen shi ta fara rawa, na ce matsala. Allah ya cece ni da yarana wannan sabon aƙidar. Allah ya cece ni ni da yarana da wannan sabuwar aƙidar.
Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.